Gabaki ɗaya labarin ya faru ne a ranar Talata da tsakar rana. A wannan ranan, gabaki ɗaya shekarun Amina shekarar ta 8 a duniya, lokacin da take bin wani malam buɗe takarda da ya zo wucewa ta tsakar gidansu. Bibiyansa ta kama yi har ya fita daga cikin gidansu, kuma ba wanda ya kula da tana binsa. Har sai da lokaci ya ƙure saboda ba wanda ya kula lokacin da malam buɗe takardar nan ya zata bakin rafi. Mutanen gari wata ƙara suka ji, suna zuwa bakin rafin ba abin da suka gani sai takalmanta, shi kuma rafin ya koma ya kwanta tamkar bacci yake, tamkar ba wani abin da ya faru, amma kuma ita Amina tana ciki ta riga da ta tafi. Akwai wata da ake kira da suna Husna, ga baki ɗayanta shekara 28 ne da ita. Tattara kayanta ga baki ɗaya ta yi, ta saka su a cikin wani Ghana Must Go, sannan ta bar garin Abuja. Daidai da sau ɗaya bata juyo ba, balantana ta canza shawarar komowa. Ta tafi ne domin niyyar barin wajen aikin salon ɗin da take yi, kasancewar ubangidanta yana matuƙar matsa mata. Ta ɓangaren ƙawayenta kuwa sun kasance suna matuƙar yi mata munafunci tun kusan shekara 4 baya da suka wuce. Kasancewar Husna tana da faran-faran, kwata-kwata ba ta gane masoyanta na gaskiya. Shine dalilin da yasa suke amfani da hakan domin su ga sun more ta, musamman idan suka ga suna buƙatar gyaran gashi. Tana cikin tafiyar, faɗa take a cikin zuciyanta, Abuja ba tawa bace, kuma ba zan sake dawowa ba har abada. Tana tafiya tana wannan tunanin ne har ta je ta hau mota, bata sauka a ko'ina ba sai a wani ƙaramin gari wanda garin gabaki ɗaya ruwa ne ke kewaye da shi. Rayuwa tana da matuƙar sauƙi a garin, sannan kuma gari ne da yake da zaman lafiya. Amma abin da bata sani ba, gabaki ɗaya garin ba wanda ya sanar da ita cewar wannan garin suna da wani ɓoyayyen sirri da suka ɓoye na ɓangaren wannan ruwan da ke garin. Sannan kuma zaman lafiyan da garin yake ciki yana zuwa a tsatsauran farashi ne. Bayan sati 2 da zuwanta garin, tsunduma ta yi tana neman kowane irin aiki domin ta sama wa kanta kuɗin da za ta buɗe shagon gyaran gashi. Da farko ta fara jira wani shago ne, daga baya ta fara sayar da ƙosai a gefen hanya. Bayan wannan ma ta samu tana yin wasu ayyukan da take yi da daddare bayan ta dawo. Bayan ta ɗauka kimanin wata 2 tana aikin, daga ƙarshe ta samu kuɗin da za ta buɗe shagon gyaran gashin. Amma matsalan da aka samu, shagunan suna da matuƙar tsada, gashi kuma ga baki ɗaya tattalin arzikinta bai wuce naira 5,000 ba kawai, wanda ya zamana ko kusa da rabin kuɗin da ake biya na shagunan bai kama ba. Amma wata rana ta haɗu da wata ƙawarta da ake kiranta da suna Bushira. Labari ta bata akan wani shago wanda ke bayan garin kusa da ruwa. Kusan shekara 10 kenan ba wanda ya taɓa zama a wajen. Da Husna ta ji wannan labarin, ta yi matuƙar shiga cikin farin ciki ba tare da tunanin abin da zai biyo baya ba. Cewa ta yi, daga ƙarshe dai Ubangiji ya amsa addu'a na. Bayan gari ya waye, kai tsaye Husna ta nufi wajen nan. Da ta shiga cikin gidan, ba ƙaramin farin ciki ta yi ba. Gidan ya yi datti sosai, amma duk da haka kwata-kwata ita bata damu ba. Nan da nan ta shiga goge-goge, wanda sai da ta ɗauka har kusan awa 5 sannan ta gama. A kashe gari ta nufi kasuwa ta je ta siyo abubuwan da mutane suke buƙata. Sai da aka ɗau kusan sati 2 tukunna, shagon wajen gyaran gashin nan ya zama na ya shiryu, ana gab da za a buɗe shi. Mutanen da ke garin nan sun yi matuƙar mamaki na ganin Husna ta shiga inda kusan shekara 10 ba wanda yake iya zuwa wajen. Husna kuwa ta fuskanci suna maganganu a kai, amma ita ko a jikinta, saboda tana ganin saboda ƙwarewar da ta yi na wajen aiki, duk a inda ta buɗe shago mutane za su biyo ta. Amma abin mamakin, kusan wata 1 kenan ya wuce, babu ko mutum ɗaya da ya zo wajen, balantana ma ya ce za a mai gyaran gashi. Kullum sai dai ta nemi guri ta zauna a ƙofar shagon tana kallon mutanen da suke wucewa. Zuwa ta yi ta samu Bushira tana kuka tana cewa wai me ya faru ne? Ko dai na yi wani abin da ba daidai ba? Me yasa ba wanda yake zuwa nake mai gyaran gashi? Haka ta samu Bushira tana faɗa mata. Bushira ce ta buɗe baki take faɗa mata, ina ga fa dalilin da yasa saboda wajen da kika kama shagon ne kika buɗe. Husna ce ta ce waje kuma? Menene matsalar dan na buɗe salon a bakin ruwa? Idan aka kalli wajen fa yana da kyau, sannan ruwan ba shi da wata matsala. Shine dalilin da yasa ban yi wani dogon tunani ba bayan kin faɗa min wajen. Bushira ce ta ce, ina tunanin na yi kuskure na wajen barin ki ki je wajen nan, amma dai yanzu a ganina ya kamata ki bar wajen. Amma ita kuwa Husna, tsabar taurin kanta ne yasa duk wanda ya bata shawara ma bata ɗauka. Gani take yi kawai mutum yana faɗan sarransa ne. Sanadiyar ba wanda yake zuwa wajenta, ta riga da ta gama kashe kuɗin wajenta. Shine dalilin da ya saka ba mata da kuɗin siyan abinci, sai dai ta samu gari ta barbaɗa masa magi ta ci. Gashi mutanen ƙauyen nan yawancinsu suna faɗan a al'adan garinsu ba wanda zai buɗe kasuwanci kusa da wannan kogin.
kuma ya zamana wannan kasuwancin ya haɓaka, saboda ga baki ɗaya mutanen ƙauyen zargin wannan kogin suke. Amma ita Husna kwata-kwata ba da yadda da wannan camfin nasu ba. A koda yaushe tana sa ran akwai dama da za ta zo mata, sannan ta yi matuƙar yadda da kanta. A haka a haka ta ci gaba da rayuwa har wata rana dare ya yi, tana zaune tana tunane-tunane, ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofa. Tambayar kanta ta fara yi, waye wannan a cikin ƙauyen nan da ya mantuwa ya ƙwanƙwaso mata ƙofa? A daidai wannan lokacin ruwan sama ake, amma ruwan saman ya tsaya. A daidai wannan lokacin ne ta ji ana ƙwanƙwasa mata ƙofar nan. Ƙwanƙwasawa ce ba wai da ƙarfi ba, a hankali a hankali ake ƙwanƙwasawa. A wannan lokacin da ta ji wannan ƙwanƙwasawar, ji ta yi zuciyarta ta fara bugawa da sauri, saboda a wannan lokacin yamma ta riga da ta yi, kuma ta riga da ta san ba wanda yake zuwa gyaran gashi a irin wannan lokutan. Tsayawa ta yi cak, ta kasa buɗe ƙofan, tana ta tunanin wannan waye zai kasance haka. Duk da haka ji ta yi an ci gaba da ƙwanƙwasawa. Da farko ta so ta share, ta yi kamar bata ji komai ba, amma ji ta yi an ci gaba da ƙwanƙwasawa. Wasu addu'o'i ta kama yi a zuciyanta, sannan ta matso ta kama ƙofar nan ta buɗe. Cikin mamaki ta ga wata mata ce a tsaye a bakin ƙofar. Matar ta kasance ba mummuna ba ce, sannan ta ga jikinta yana ta ɗigar da ruwa. Kallon Husna ta yi, amma kai kana ganin yanayinta bai yi kama da na kowane irin mutane ba. Shigowa ciki matan nan ta yi ba tare da ta yi wata tambaya ba. Ta samu wata kujera da ake gyaran gashi ta zauna a kai. Husna kallonta ta yi a tsorace, sannan ta buɗe baki ta gaishe ta. "Ina wuni? Dan Allah me kike buƙata?" Matan nan wani murmushi ta yi, sannan ta buɗe baki ta ce mata, "Sunana Hafsa, na zo na taimake ki ki zama shahararren mai kuɗi. Na fuskanci irin damuwar da kike ciki, kuma zuwa na nan zan samu in magance miki shi." Husna ce ta buɗe baki ta ce mata, "Ban gane me kike nufi ba, daga ina kuma kike? Sannan kuma ta yaya za ki iya maida ni mai kuɗi? Ko so kike ki siya kayayyakin da suke cikin shagona ne?" Husna ce ta yi mata wannan tambayan, muryarta tana rawa. "Idan lokacin yayi, za ki san ni wace ce. Kawai abin da nake so daga gare ki, zan kawo miki gashi da ake ƙarawa a kai, ki dinga siyar da su. Idan kuma kin siyar da su, ke ce za ki riƙe kuɗin. Kawai ni dai abin da nake so ki tabbata, kina siyar da su." Bayan ta gama faɗa mata haka, wucewa ta yi ta tafi ta barta a wajen. Husna biyo ta ta yi a baya, akan idonta matar ta shiga cikin ruwa har ta nutse. Bayan gari ya waye, Husna tana fitowa daga wajen salon ɗinta, wani ƙaton buhu ta gani. Ta jima a tsaye tana kallon buhun, daga bisani kuma ta ɗauko shi ta shiga da shi ciki. Hannunta na rawa ta dinga fito da kayayyakin ciki. Abin da ya bata mamaki, gashin da ake ƙarawa a kai ta gani kala-kala a ciki. A cikin gashishikan har da wa'anda sai manyan mutane ne suke sakawa. Abin da ya zo mata cikin rai, cewa ta yi, anya ba wannan kayan ne da wannan matar take magana a kansu ba? To idan kuma su ne, ta ya zan yi wa mutane bayanin a ina na samu jarin da na siya wa'annan kayan? A nan ta kama faɗan cewa kar fa in je in jefa kaina a cikin matsala. A lokacin da take wannan tunane-tunanen, ji ta an ƙwanƙwaso mata ƙofa. Amma a wannan karan ba wannan aljanar ba ce, wata mata ce ta shigo, hannunta riƙe da waya. Bayan sun gaisa, take mata magana, "Ke ce wadda kike salon a nan? Na samo yanayin aikin ki ne a manhajar Instagram." Husna ƙifta ido ta yi sau biyu. Instagram kuma? Saboda ta san kwata-kwata ba mata da wayar da za ta yi Instagram. Kafin su gama magana da matan nan, mutane biyu ne suka ƙara ƙwanƙwasowa, sun kama layi, su ma suna son a yi musu kitso. Kafin ka ce komai, wajen nan ya cika da mutane ana mata layi, wasu ma ba ma 'yan ƙauyen ba ne, daga makwabtan ƙauyensu suka taho. To jama'a, muna neman afuwarku na kawo muku guntun labari da muke. Insha Allahu daga wannan za mu koma kowane labari za mu dinga saka muku cikakken shi. Mun gode, sai mun ƙara haɗuwa a cikin wani labarin.